Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahima kashi na 11. Gari na wayewa ko wanka bata yi ba, tana idar da sallah ta nufi gidansu. Kai tsaye ta wuce ɗakin mahaifiyarta, Hajjar na zaune, tana lazumi don al'adar ta kenan. Ta ɗago ta ga Zuwaira ce, ta ci gaba da karatunta ba tare da ta sake kallon inda take ba. Ita kuwa ta haye bisa gadon uwar ta kwanta. Ba a jima ba ta ji muryar mahaifinta ya shigo yadda yake yi duk safe, ya zagaya ɗakin kowace mata ya ga yadda ta kwana tare da iyalinta, ya ji ko tana da wata matsala su tattauna hanyar da za su ɓullo wa al'amarin. Ya zauna falon uwar gidansa Hajiya Lami yana jiran ta ƙare addu'o'inta. Zuwaira ta ji muryarsa ta taso ta fito ta durƙusa ta gaishe shi. Ya kalle ta cike da mamaki. Bai ɗau Zuwaira ba dai Zuwaira nake gani yanzu ba. Tun yaushe ma kika shigo gidan nan? Ta sunkuyar da kai ta ce ban daɗe da shigowa ba, ina kwana? Ya kalli agogon hannunsa ya ga ko ƙarfe 8 bata cika ba, cikin tsawa ya ce wace irin sakayyar yarinya ce ki baro gidan mijinki tun sassafe ki zo, me zaki ɗauka? Ta maraice masa karansa na kawo baba, wallahi duk ya canza, yanzu ma wai aure zai yi, da ƙarya ma har yana cewa ka ba shi goyon baya. Uwar ta shafa addu'ar ta fito ta durƙusa gaban mijinta ta gaishe shi. Ya amsa kana cikin ɓacin rai ya ce ya aka yi kika ƙyale ta ta zauna har tana kwanciya miki a ɗaki? Hajiya Lami ta kaɗa kai, yadda ka ganta haka hakan na ganta, ko gaisawa ba mu yi ba. Ya ce mutuniyar banza, kina nufin kin kwaso ƙafafunki ne kin zo mu yi miki menene? Mu hana su aure? Wallahi mamana. Haka yake kiranta saboda sunan mahaifiyarsa ya sa mata. Kin ban kunya, ban taɓa tunanin ba za ki zauna gidan aurenki cikin mutunci ba. Yarinya kin zama sai ka ce goyon arna. Hajiya Lami ta ce ya za a yi mijinki ya kalle ki da mutunci bayan kin zama tamkar maras mafaɗi? Ta saka kuka, wallahi mama Hasib ƙazafi yake ma. Alhaji Muhammad ya sake daka mata tsawa, rufe min baki ko in tashi in tattaka ki, wallahi muddin baki canza ɗabi'unki ba, daga yau mun sa kafar wando ɗaya ni da ke. Bar ganin na sake miki ina ƙaunar ki, za ta koma ƙiyayya tsakaninmu, kuma kin san ni sarai kamar yunwar cikin ki, wallahi ko ke kaɗai na haifa ina iya yafe ki har abada dan ban ga amfanin ki ba. Hajiya Lami ta kalle ta cikin ɓacin rai ta ce dube ki, yarinyar ki da ke kin ɓata rayuwarki da kanki, ga kinan duk kin je me kin lalace. Kuma da kike cewa ƙazafi likitan ke miki, su mutanen duniya da kike mu'amala da ƙawayen banzan da kike hulɗa da su duk ƙazafin ne? Duk inda kika shiga ana ga ƴar wance da wani. Alhaji Muhammad ya ce dalili kenan da muka bashi goyon bayan ya auro mai mutunci, tunda ke kin zubar da naki. Idan kin ga ba za ki iya zama da shi ba, ga hanya nan buɗe. To ban ga amfanin ma zama da igiyar aurensa a kanki ba, sai ki je ki ji da zunubi ɗaya. Uwar ta fashe da kuka. Alhaji kalli yarinyar nan ka gani, ba abin da ta sa wa gaba sai burin duniya da ƙyale-ƙyale, dan rayuwar da take taƙaitatta wallahi. Wai don Allah wani irin gata ne ba a nuna miki ba? Me kika nema kika rasa a gidanku ko namijinki? Allah ya hore dukiyar da ake taimakawa wasu ma, to me kike nema ne? Maimakon ta nuna alamun nadama sai ta ɗauko wani zancen da bai danganci faɗar da ake mata ba. Mama ni gaskiya ba zan zauna da kishiya ba. Kishiyar ma yarinyar da ta san sirri na, bayan duk wata takama da Hasib ke yi da wani ji da kai, mahaifina ne silar duk abin da ya samu, duk abin da yake takama da shi, kai ɗin nan baba kai ne sanadin. Ko yana nufin an ci moriyar ganga ne za a yi da ƙwauranta, to gaskiya baba da sake. Bata ga miƙewarsa ba, ji ta kawai an ɗauke ta da tafi ta kifa ƙasa. Ya bi ta ya taka yana zagi, uwar ma ta rufe ta da duka. Nan ta fara kwarma ihu, sauran matan gidan suka taru don cetonta. Da ƙyar da rarrashi aka ƙwace ta, ko kafin a yi haka fuska ta kumbura, jiki ya murzu da duka. Alhaji Muhammad ya fara haki, jiri ya kwashe shi. Matan suka tare shi, aka yi hanzarin ɗauko masa maganin hawan jininsa, aka ba shi ya sha, kana suka kama shi koma ɗaki ya kwanta. Hajiya Lami ta dawo ɗakinta ta cimma ‘yar nata na kuka. Ta ce ya jikin baba? Ta kalle ta ta watsar. Tashi ki ɓace min da gani, ina ruwanki da jikinsa? Ai kin sai yana da hawan jinin dan ke ce sanadi. To ki dage ki zama ke ce ajalinsa. Ta ƙara fashewa da kuka, dan Allah mama ku yafe min. Allah zan daina komai. Ɓacin rai ne yasa ni faɗin wannan maganar. Da gangar kika yi tunda an sha gargaɗin ki kan furucin da kike yi. Yau kika yi wa mijinki goron maras tunani da kike faɗin ubanki ne silar arzikinsa, yanzu hidimar da yake mana ya zama ke kika sa shi kenan. Yaro ne ɗan halas da ya san darajar iyayensa da naki. Ta ɗaga kai, to ni mama so kuke in zira masa ido kan batun aurensa? A'a a'a, ke kike yi abin da zaki iya, kin ji? Ki je ki abin da zaki iya, zaɓin da muka baki ai. Ni tashi ki fita min a ɗaki, ki kuma ɗauki yaranki ki maida gidan ubansu tunda baki san ciwon kanki ba. Albasa bata yi halin ruwa ba. Zuwaira ta tabbatar wa kanta ba za ta sami yadda take so wajen iyayenta ba, sai ta canza shawara, ta tuntuɓi Husaina. Ɗaya daga cikin ƙawayenta, a tunaninta ita ɗin ce kaɗai za ta iya taimaka mata warware matsalarta. Tafiya miƙaƙƙiya ta isa gidan Husaina da ke gadon albasa.
11 saura na safe ta matsa ƙararrawa. Saurayin da ke mata wanki da guga ne ya buɗe mata ƙofar ta shiga, yana gaishe ta ta tambaye sa ina Hajiyar. Ya ce tana ciki, ya amsa. Kai tsaye ta wuce bedroom ɗin Husaina, ta taras da ita a kwance. Lallai kina jin daɗin ki, ni ina na ga time ɗin barcin safe. Ta miƙa ta ce, Zuwaira, wai na kika shige ne? Tun safe nake neman wayarki. Zuwaira ta zauna bakin gado, kin ga, ni yunwa nake ji, bari in ci abinci tukunna ki sha niwa. Husaina ta ɗago ta kalli yanayin fuskarta ta saka salati. Ke ya aka yi haka? Ta ce labari ne mai tsawo, bari in ƙoshi, jikina har rawa yake yi. Rabona da abinci tun jiya wajen bikin nan. Cikin hanzari ta kira yaron gidanta ta umarce sa ya je ya haɗo musu breakfast. Ya fita da sauri. Zuwaira ta kalle ta sama da ƙasa, haba Husaina, dubi shigar ki fa. Sannan kika bari yaron gidanki har cikin bedroom ɗinki? Look Zuwaira, ni da ke duk ƙanwar jace fa, jirgi ɗaya ya kwaso mu. Ya saba shigowa sai me? Ta gyaɗa kai. No, duk rashin ɗa'ata ba zan bar wani ƙato ya shigo min cikin ɗakin barcin mu ba. Dan na ɗauke shi matsayin secret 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 place. Ba dai kin ƙoshi ba. Mu bar zancen mu koma na dalilin neman ki. Shin ina alhajin da ya so liƙe miki wajen bikin nan? Ya dame ni in bashi lambar wayarki. Ya ishe ni da nace. That is why na kira ki tun da sassafe. Me ya ra'ayinki? Ta yi saurin girgiza kai. Raba da wuya kin ji? Raban da wuya kin ji? In dan kayan da muka ce muna so ne za mu sara. Ya taimaka mana ya bar abinsa. Irinsu sun cika mita. Kawai ya hana min sikit. Ni dai yanzu kin ga fuskata ko? Wallahi aikin baba da mama ne suka taru suka yi min sukuwar sallah. Dan na ce ban amince Hasib ya aure ba. Ta fuskar da ruwan da sanyi da ta kurɓa ta bugi ƙirji cikin tsoro. Dr. Hasib zai yi aure? Wonderful. Kin gani nan fa cikin tashin hankali nake. That is na garzayo biɗar shawarar ki. Na iyayena sun bashi go ahead. Yo in ya sake ki ba kin huta ba, ga masu son ki ido rufe. Ta ce sakin bai dame ni ba, hakan nake so, amma wallahi ba zan bar gidansa kafin aurensa ba. Wannan yarinyar ta ɗauka ta isa ta kore ni. Sai ta zo ta zauna na nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Husaina ta ce a ina ya samu matar ne? Ta amsa matar ƙaninsa da ya rasu ɗin nan ne. Shine iyayenta suka cusa mata ita. Dan sun ga da maiƙo. Tashin hankali, in ji Husaina. Ta faɗi cikin ƙaraji. Yarinyar da ke titin makarantar kurame? Yes, ita. Wani abu ne? Ta kaɗa kai. Yadda nake jin yarinyar na da kamun kai da riƙe addininta. Kin ga ko nan an samu difference. Wannan lalurar ta ce, Husaina ta faɗi. Tana da ɗaga kafaɗa irin bai dame ta ba ɗin nan. Faɗa min meye shawara yanzu? Ta yi shiru tukunna kafin ta ce yanzu kam kwantar ɓauna za mu yi, mu jira ta ta tare, sai ki ɓullo da kissa da munafurci haɗe da ƙarfar baka wanda ya fi asiri aiki, mu gama da ita. Da dai baki da niyyar barin gidan ne da mun haɗa ta da malam mai gobe da nisa. Zuwaira ta yi hamma ta ce shikenan, sai mun sake haɗuwa. Bari in koma gida don yau har da su Khalifa su mama sun ce in kwashe su. Na baro an kai su makaranta ne. Ta yi tagumi. Oh, in ban da abin dakta, me na haɗa ki da iyaye kuma? Ya bar ki ji da jinyar ƙululun baƙin cikin da ya mulmula ya saka miki a ƙahon zuci. Nan kishi cuta ne. Ta miƙe tsaye. Ki bar sa kawai, zan bashi mamaki. Ni kam na tafi. Zan isko ki har gida, ba sai kin yi wahalar dawowa ba. Yi jinyar tsamin jikinki. Yau kwana 2 kenan ta ji labarin Hajiya Kaltuma na fama da zazzaɓi. Ta yi niyyar ta share ko ta aika kawai a dubo ta. Umma da Maryam sun ce bai dace ba, ciwo ya kore komai kuma ta fi gaban sharewa a wajenta. Ita ta san hakan, illa dalilin da suka taso suka haddasa nisantar junansu. Ba domin batun aurensu da ya taso ba, ai Hajiya Kaltuma uwarta ce mai bata nono ta sha ta ƙoshi ma. Tuni ta daina jin haushinta sai kunya da ta ƙaru fiye da da. Ta bi maganar iyaye ta shirya zuwa dubo Hajiyar. Ƙarfe 8 daidai ta fito daga gidansu sanye da wata doguwar riga ta yadin Kampala shadda maroon colour wacce ta ɗora mata after dress a samanta cream colour. Tafiyar cikin rashin karsashi a natse take, alamar dole ne yasa ta fito. Iskar da ke bugawa a hankali ta rinƙa kaɗa abayar da lulluɓinta. Tafe take tana jan addu'o'in neman kariyar Ubangiji daga sharrin mazan da ke ta son yi mata magana. Yau sai ta ga gidan Hajiyar ma yi mata nisa. Iyakar da kanta sai da wani mai motar ya ƙyalla ido ya ganta, ya kuma bayanta har zuwa daidai lungun da za ta shiga kwanar gidan Hajiyar. Ya fakin ya fito ya tsaya jiran fitowarta. Ta shiga tare da sallama, Mairo ta amsa cikin murna. Marhaban maman Abdul, sai yau idan ki kenan? Ta yi ɗan dariya. Kina da bakin magana ke? Sau nawa ma kika taho wajena? Ai kuwa sai dai ki zarge ni, nakan je in duba Umma mana. Mairo ta ƙare kanta. To ai shikenan, ya jikin Hajiya? Da sauƙi, kin san halinta, ai ba ta son a ga gazawarta.
Rahima ta ce, in shiga in ganta, Allah ya sawaƙe. Hajiya Kaltuma na kwance bisa katuwar katifar da aka fito mata da ita falo. Ta ɗago kai tunda ta ga baƙuwarta ta tashi ta zauna. Ni fa na ji kamar muryarki sai na amincewa ke ɗin ce tunda kin guje ni Rahima. Ina ɗan gidan baba? Rahima ta zauna kusa da ita dab da katifar ta gaishe ta tukunna. Kana ta ajiye ledar da ta riƙo mata lemu da ayaba ta ce, Allah ban guje ki ba Hajja. Hidimomin ne suka yi yawa. Abdul na baro sa gida, na ga dare ne yasa ban ce ya rako ni ba. Su Baffa da Umma na gaida ki da jikin. Ta ce na gode, Allah ya miki albarka. Ina amsawa. Ita Umma ta kalle ni, ni ma nakan aiki Mero ta dubo ta. Rahima ta yi shiru. Zuwa can ta tambaye ta, Hajiya, ko irin rashin lafiyar nan ce da kika taɓa yi bayan an kawo ni ba daɗewa? Ta amsa, ina tsammanin shi ne, domin yanayin jikin nawa kasala ce ke rufe ni, in ji ko hannuna ban iya ɗagawa balle in yi motsi mai ƙarfi. Ga rashin samun isasshen barci. Dare ya tsala ga kowa na barci, ni kuwa lokacin nawa idanun za su bushe in kasa barcin, in rasa kuzarin tashi in gabatar da ƙiyamun laili yadda na saba. Shi ya fi damuna. To kin sanar da yaya kuwa? Ta kaɗa kai. Wannan yayan naku hidimomi sun yi masa yawa. Bai da kwanciyar hankali wallahi, har tausayinsa nake ji. Shi yasa ne biris da tawa lalurar. Hajiya, ba a yi wa ciwo haka fa. Idan ya fahimci halin da kike ciki ba zai ji daɗi ba. To yaya Hayatu fa? Shi ma bai sanin ba, yana can yana zirga-zirgar shirin tafiyarsa hajji. Rahima ta yi ɗan murmushi. Ai ko da sauran lokaci, ko azumi ba mu yi ba. To Rahima, mai kwarmin ido ba da wuri yake fara kuka ba. Duk da ba ƙaramin guziri aka biya musu ba, gara dai su nema su ƙara saboda mutum bai san yanayin da zai kasance a ƙasar da ba tasa ba. Haka ne Hajiya, zuwa hajji kam a wannan lokacin sai mutum ya shirya. Allah ya sa a dace. Hajiya ta ce to amin. Tabarbarewar al'amuran ƙasar mu dai sai addu'a. Rahima ta tuna dare ne ba rana ba. Ta yunkura ta miƙe ta ce, Hajiya, dare na yi, bari in isa gida. Zan dawo in an kwana biyu insha Allah. Ta bi ta da kallo kawai na ciki na ciki, tana son yi mata maganar dakta ta kasa. Rahima na jin nauyin ta kar ta matsa mata, ta ja baki ta tsoke. Kafin su yi sallama, aman muryar da ke sa gabanta faɗuwa ce ta tsinkayo yana magana da Mero. Nan take ƙirjinta ya mata nauyi sanadiyar bugawar da zuciyar ke yi ba control. Tun kafin ya iso ƙamshin turarensa ya ƙara tabbatar mata da shigowarsa. Ta mutu a tsaye. Ƙaƙa tsara ƙaƙa. Wannan shine gaba damisa baya siyaki. Ina za ta shiga? Uwar ɗakin Hajiya ko saurin ficewa? Ta juya ƙwaƙwalwarta ta yi dum ta tsaya cak. Ta ƙi aiki balle ta ba sauran sassan jikinta umarnin next step da za ta ɗauka. Ya kunno kai cikin ɗakin bayan Hajiya ta amsa sallamarsa, yana shiga ya doshi gefen katifar uwar ya zauna. Ya ɗago ya kalli Rahima da ke tsaye a sandare ya ce, ba dai har zaki tafi ba? Daga can gida nake, Umma ta ce kina nan. Da za a ba ta zaɓi da ba su ko gaisa ba, ta silale ta gudu. That is in tafiyar za ta yi ma mata kenan da gwiwoyin da suka yi sanyi har ƙafafunta na rawa. Nan ta durƙushe ta gaishe shi. Amsar da ya bata cikin sakin fuska ya bata mamaki. Ito, a gaban Hajiya ai ba zai rinka wannan cin maganin ba a nata tunanin. Cike da farin ciki da jin daɗi ta kalle su. Ko za ka rage mata hanya ne tunda ta yi shirin tafiya? Rahima ta girgiza kai. Hajiya, tafiyar guda nawa ce? Ba komai, na gode. Yanzu zan kai gida. Mu kwana lafiya, Allah ya ƙara sauƙi. Dr. Hasib ya yi ɗan murmushinsa ba tare da ya ce komai ba. Hajiya ta ce to shikenan, Allah ya ba mu alkhairi. Na gode, Allah ya sa albarka. Da hanzarinta ta fito waje ta saki wata ajiyar zuciya, amma me za ta gani? Mutumin da ke jiranta ya fito daga mota ya ƙaraso wajenta. Salamu alaikum, dan Allah Hajiya ina son magana da ke. Ta kalle shi a tsorace ta amsa, ni ma dan Allah ka yi haƙuri, ba da lokacin magana da kai. Babban mutum ne da ganinsa, ba ta son cin mutuncinsa, amma bai fahimci hakan ba, ya sake matsawa kusa. Ya haƙuri ki bani minti 5 kacal. Sunanki da unguwarku nake son sani, tunda kina sauri, yanzu ki bani time in taho gida. Ga compliment card ɗina. Hajiyar ta gode, Hajiyar ta gode, Hajiyar ta gode, riƙe card ɗinka don ba ta buƙatar sanin sunanka, an riga an yi mata miji. Bata yi aune ba ta ji muryar Hasib na mai da jawabi. Mutumin ya kalli Rahima, ya ji bata Musa ba. Ya kalli Hasib duk da yana sanye da baƙin gilas ɗinsa. Fuskar nan ba alamun rahama, nan da nan ya ce don Allah ku yi haƙuri, sai an jima. Suna kallon sa ya shiga mota ya tafi. Sun daɗe ba tare da cewa juna kanzal ba, ta tuna gida za ta tafi. Ta juya ta ce na gode, ta fara tafiya. Ya bi ta da kallo. Na yi wa Hajiya alƙawarin kai ki, so ki shiga mota mu tafi. Oh, are you ready for that kind of attention irin wanda ya faru yanzu? Cikin siririyar murya ta ce, ni ba ni na kira shi ba. Ba zargin ki ne ba, mu tafi ko? Tare suka shiga motar ya suka isa cikin minti 10 kacal. Motar na tsayawa ta buɗe ƙofar ta fito, ta ce na gode, a gaida su anti. Ya waigo. Magana nake ɗauke da ita, ko kina jin barci? Gobe na dawo. Ta girgiza kai, babu damuwa, mu shiga daga soro ko? Ya fito ta rufe motar yana biye da ita.
Suna shiga ta ce, "Zan amso key ɗin ɗakin baƙi." Ta wuce cikin gida ta shaida wa Umman tana tare da baƙo ne. Umman cikin farin ciki take wanda bai misaltuwa don ta gane waye ta Rahima ta kira baƙo. Har za ta fita ta ce mata, "Haka ake tarban baƙon? Ko ruwa ba za ki kai masa ba balle lemu? Ban san ki da rowa ba, Rahima." Ba tare da ta tanka ba ta buɗe firij ta ɗauko gorar ruwa da lemu da kwaf ta ɗora bisa faranti ta koma soron. Yana ganin ta ya miƙa hannu ya amshi kayan. Ta buɗe ƙofar ta ce, "Bismillah." Bayan sun shiga ciki ya ajiye farantin ya zauna kan kujera. Sai da ta durƙusa ta zuba lemon a kwaf ta ajiye, sannan ta zauna gefen tabarma. Ya ɗan kurɓi lemon kaɗan ya mayar ya ajiye yana kallon ta ta cikin dark glasses ɗinsa. Ya ce, "Ina Abdul ɗina ne, ko har ya yi barci?" Ta ɗaga kai, "Ya riga ya yi barci." Ya ce, "Yaron da na san yana kai wajen 11 bai kwanta ba. Yaron da na san yana kai wurin 11 bai kwanta ba, sai an yi ta fama da shi." Ta ce, "Banda yanzu kuwa, ko don bai jin daɗi ne oho." Ya buɗe baki cikin mamaki, "Ya aka yi ban sani ba? Baki aiko min ba ko, Hajiya?" Can ƙasa ta ce, "Dan na ga ba it is not that serious." "Ya aka kika san haka?" Ya yi tambayar a fusace. Ta sunkuyar da kai, "Ai kai an kai shi asibiti, sun ce malaria ne. Sun ba da treatment, shi ya sanya na ga ba sai na aiko ba." Ya gyara zama, "Daga yau kar ki sake man haka. Duk abin da ya shafe sa wajibi a sanar da ni ko ƙanƙantar sa. Do you get me?" Ta ɗaga kai alamar amsa. Ya kalle ta sai kuma ta bashi tausayi, ya sassauta murya ce, "Look, why not a ɗaura auren nan this week mu rage wa kanmu jidali tunda Allah ya ƙaddaro mana haka. Daman shawarar da na zo mu haɗu mu yanke kenan. Mu ba yara ba ne, mun san ciwon kanmu. Na ga zai fi dacewa a yi abin da iyaye ke so, zai fi mana sauƙi." Rahima ta yi shiru, ya ci gaba. Ko Hajiya abin da ke damunta kenan saboda ta sanya abin a ranta. Ta dai ƙyale sai ya shirya mai yiwuwa, tana sauraron sa yayi ya gama. Ya miƙe zai tafi, ya miƙa mata rafar kuɗi tare da tsadaddar handset. Cikin kwanaki 3 kacal aka gama tsarawa da shirya komai. Daktan ya aika kayan aurensa akwatuna 5, ya shaida mata ba zai ajiye su gida ɗaya da Zuwaira ba. Ya nemi amincewar su ya zo su tafi ta ga gidan da ya saya mata inda zai ajiye ta a Ɗorayi. Ta ce ba sai ta je ba. Ba ta da niyyar yin kowane irin shiri kan auren. Maryam ta yi surutunta ta gaji ta ƙyale. Ba tare da saninta ba sun shirya abin da ya dace game da gyaran gidan amarya, sun kuma nemi angon ya sa an kai su suka tsara shi yadda ya kamata. Amaryar da ta haɗu a ga gidanta. Ranar da za a ɗaura auren su, tun da asuba aka nemi daktan ya taimaka ya nufi Riyadh dubo maras lafiyar nan. Wannan karan ba gardama, aikinsa ceto rayuwar da ke neman agajinsa da taimakon Allah in ya nufin patient ɗin ya tashi. In kuma lokacinsa ya yi babu makawa. Yana gab da tashi ya kira Rahima ya ba ta haƙurin rashin samun damar halartar ɗaurin aurensa. Ta ce ba komai, Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi cikin amincinsa. Ta yi masa addu'ar Ubangiji ya ba shi sa'a ya yi nasarar shawo kan ciwon da ya tafiyar domin sa. Ƙarfe 7 daidai na agogon Najeriya jirgin su ya ɗaga suka nufi ƙasar Saudiyya. Kan hanyar su ta isa babban birnin ƙasar Saudiyya, Riyadh. Abin sha'awa, iyaye, 'yan uwa da abokan arziki ne suka tsaya aka ɗaura auren Abdulhasib da Rahima. Kafin a yaga labari ya baza gari, jama'a suka shiga faɗin albarkacin bakin su. Wasu suka ce ya ci amanar Rabi'u, wasu su ce daman can da ƙullalliya tsakanin su. Surutu dai ga su nan barkatai masu matuƙar ɗaga hankali, musamman ga waɗanda abin ya shafa. Da yake shi angon ya nisar kiwo, sai damuwa ta tattara kan amaryar kaɗai da dama can cikinta take. Ta yini babu karsashi, ba walwala, ba wani kwalliya. Bata gayyaci kowa ba, hatta colleagues ɗinta ba su sani ba. To abu ya taras da muskilancin tsiya. Ita sam bata damu ta yi ƙawa ba, a tunaninta Maryam ce ƙawarta, aminiyarta kuma ‘yar uwa rabin jikinta. Umar da Maryam sun ce ba za su yi taron biki tamkar ana zaman makoki ba. Da haka suka gayyaci ɗimbin jama'a bayan ‘yan uwa wajen yinin bikin da suka shirya. Taro ya yi kyau, an ci an sha an ƙoshi. Bayan azahar masu wa'azi suka dasa tasu nasihohin, suka rinƙa fassara ayar Allah suna fassarawa. Suka fara da faɗakarwa kan masu ganin auren wa ta auri matar ƙani jahilci ne. Suka yi kace-kace da masu kafa tsurku kan faɗin Allah. Suka dawo suka yi wa amarya nasiha kan haƙoƙin mijinta da suka rataya a kanta. Suka gangaro na tarbiyyar ɗiyanmu, kana daga ƙarshe suka rufe da matsalar da ta fi addabar mata yanzu, kishi. Wa'azi ne masu ratsa zuciya da shiga jiki ga waɗanda ke da sauran imani. Sun ƙudurta gyaran kurakuransu, ga waɗanda suka yi nisa kuma sai ido. Ƙarfe 5 na la'asar Jamila da Haulatu suka jagoranci tawagar sauran matan ƙannen daktan suka taho. A nan drama ta tashi, Rahima na kiransu anti a matsayinki na matan wan mijinta. Yau ko reshe ya juye da mujiya. Ita ta koma antin tasu a sabon matsayin da Allah ya bata, matar babban yaya. A can ainihin gidan daktan, uwar gidan amarya ta gayyato ƙawayenta.
Marasa mutunci sun cika gida maƙil. Hatta 'yan uwanta komawa gefe suka yi suna kallon su. Ƙawayen sun gama zuga ta da bata shawarwarin da ba za su amfane ta ba, har da shirya mata abin da za ta yi wa amaryar, don ta san ba wurin zamanta ba ne. Shashashar ma ashe bata san ma cewar ba gida ɗaya za su zauna ba. Sai da ta aika gidan Hajiya a dubo ko tana can ne aka faɗa mata Ɗorayi aka kai ta. Ta daka wa ɗan saƙon tsawa, "Ɗorayi wane gida? Je ka dubo min ka dawo yanzu." Suna ta yi mata famfo tana hauka cewa ai kamar ta raunin hankali ne ma a ce mijinta ya mata kishiya, kowane ɗabi'un ƙwarai take da su da zai hana a yi mata su oho. Zuwaira ta gyara zama a tsakiyar ƙawayenta ta ci gaba da masifa, "Ku bar da shi, zai dawo ya same ni. Tun kafin a je ko ina ya fara nuna injustice." Ka raba kunnen innarta 'yar mahaifiyarta ta kira ta gefe ta fara faɗa mata, "Ni fa ko da ake gaya min kina hulɗa da ƙadangarun bariki ban yarda ba sai yau da na gani da idanuna. Ashe wayanki ya zan na banza tunda zaki saki waɗancan sheɗanun su riƙa hure miki kunne bayan duk fushin da iyayenki suka yi da ke ko a jikinki ko?" Ta turo baki kamar na jaɓa, "To ke inna, baki ga rainin hankalin da ya min ba ne sai nawa za a gani dan na nemi haƙƙina? Yi min shiru sakaryar banza, har wani haƙƙi kika iya ajiya? Ana tarbo ki kina fanɗarewa? To wallahi duk kika bari iyaye suka juya miki baya sai dai ki nemi na bariki da suke zuga ki." Haka al'amarin ya kasance gare ta har aka watse.